Yadda ake saduwa da mace mai ciki domin sauƙin naƙuda da haihuwa. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka muna roƙonku, duk wanda bai yi subscribe ba, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wani ƙwararren likitan mata da ke asibitin ƙasa da ke Abuja ya bayyana cewa yawan saduwa da namiji ga mace mai ciki, musamman lokacin da ta kusa haihuwa, na taimakawa wajen hanzarta kawo naƙuda da sauƙin haihuwa. A lissafe kamata ya yi mace mai ciki ta haihu cikin makonni 38 ko kuma 42, amma saboda wasu matsaloli takan wuce wannan lokaci. Ya ƙara da cewa mace mai ciki za ta iya gujewa irin haka idan tana saduwa da mijinta akai-akai idan ta kusa haihuwa kenan. Bayan haka ya ƙaryata wannan camfe-camfe da ake yaɗawa wai babu kyau mace ta sadu da mijinta idan tana da ciki, musamman idan ta kusa haihuwa. Bari ku ji ma, rashin haka matsala yakan janyo wa mace idan ta zo haihuwa. Kafin ya kammala bayanansa, likitan ya yi kira ga ma'aurata da su mai da hankali wajen sanin matsayin mahaifar matansu, yana mai cewa macen da ke da buɗaɗɗiyar mahaifa, yawan saduwa da ita kan sa ta yi ɓarin ciki. Amma idan ba haka ba, saduwa lokacin mace na da ciki lafiya ce. A taƙaice dai wannan shine sirrin jima'in da za mu kawo muku a yau. Sannan daga ƙarshe muna roƙonku, ga duk wanda bai danna subscribe ba, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.